الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Zulqa'ida, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu karkare wannan jalsa kamar yadda muka saba a kowace shekara. A yau insha Allah ta'ala za mu rufe karatunmu da bayanin waɗannan kwanuka da muke cikinsu a yau. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon raya su. Kasancewan lokacin namu takaitacce ne kuma lokaci ne mai tsada, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka samu yi akan muwafaƙa da dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana falalan waɗannan kwanaki cikin Alƙur'ani. A farko a cikin Suratul A'raf aya ta 14, Allah yana cewa: wa wa'adna Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Allah Maɗaukakin sarki daga cikin waton falalolin waɗannan kwanaki, Allah ya buɗe mana da faɗinsa: wa wa'adna Musa 30 lailatan. Allah ya ce mun yi wa Annabi Musa alƙawari 30 lailatan, wato dare 30, wa atmamnaha bi ashr, muka cika masa da 10, fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai miƙatin Ubangiji ya cika kwana 40 kenan. To da Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashr, ya ce innaha ashar min awwal Dhulhijja. Wato Allah yana nufin farkon kwanukan Dhulhijja ne. A farkon kwanukan Dhulhijja Allah ya wannan alƙawari, kuma a farkon kwanukan Dhulhijja ne Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, mun yi magana da Annabi Musa magana. A kuma farkon watan Dhulhijja ne Allah ya ce wa qarrabnahu najiya, mun kusato da Annabi Musa ko mun yi ganawa da shi. Duk waɗannan al'amura sun faru ne fi ayyami ashrin min Dhulhijja. Wa kataba lahu al-alwaha fi ayyamil ashr. Allah ya rubuta wa Annabi Musa littafin At-Taura a cikin alluna a cikin dai waɗannan kwanan 10 ne. Jama'a, waɗannan kwanakin guda 10 kwanaki ne masu falala, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon raya su. Allah ka ba mu ikon raya su. Mun adalta a wannan makaranta, a duk wata munasaba in ta zo da wani lokaci da Ubangiji ya ware, mukan yi ƙoƙari mu faɗi waɗannan abubuwa domin amfanin 'yan uwa baki ɗaya. To kuma wannan shekara da Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaddaci rayuwarmu har ta kawo haka, babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Dole ne mu tashi tsaye da ƙoƙari. Shehu Abdullahi Gwandu taghammadahu Allah bi rahmati yana cewa, wato yana bayani ne akan mutuwa da irin azaban da ɗan adam yake sha a wajen mutuwa. Ya ce jijiyoyi wasu suna tsaye, wasu suna kwance. Ce na tsaye sai su miƙe, sai su kwanta in mala'ikan mutuwa ya zo, ko na kwancen kuma sai su mimmiƙe. Ya ce to in fa na tsayen nan suna tsaye, na kwance suna kwance, mu yi ta fa ƙoƙari. Haka yake cewa in na tsaye suna tsaye, na gicce suna gicce, ce to mu yi fa ta ƙoƙari.
Inda shi Shehu Abdullahi Gwandu. To kaga su sun yi abin da za su iya yi, sun tafi. Su sun yi abin da za su iya yi, sun tafi. To me hikiman kawo labarin su? Ana kawo labarin su ne don mu yi koyi da su. Amma Allah ya gaya mana tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya gaya mana akan haƙƙin waɗannan manyan bayin Allah, sai Allah ya ce tilka ummatun, tilka ismul ishara, tilka ummatun qad khalat, wasu al'ummomi ne da sun wuce, laha ma kasab, abinda suka yi nasu, walakum ma kasab, kuma abinda suka yi naku, kuma wala tusalunna amma kanu ya'malu. Allah ba zai tambaye ku ba kan abinda suka yi. Yanzu Allah zai tambaye ka rayuwar Shehu Usman? Inda za ka zo duniya har ka mutu baka kira sunansa ba, baka yi laifi ma Allah, ko ba zai tawaye ka da komai. To amma me yasa ake kiran bayin Allah magabata? Saboda ayi koyi da su. Fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah. قال الفقيه أبو الليث سمرقندي رحمه الله تعالى: حدثنا الفقيه أبو جعفر، حدثنا علي بن أحمد، حدثنا محمد بن فضل، حدثنا عبد الله بن نمير عن أعمش عن مسلم بن البطي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله إلى أمين ما من أيام، babu wasu kwanuka, babu ba, in ji wa? In ji manzon Allah, babu wasu kwanuka al'amalu salih fiha, aiki na ƙwarai a cikin waɗannan kwanuka, ahabbu ila Allah, mafi soyuwa ga Allah, min hadhihi al-ayyam, daga waɗannan kwanuka, ya'ani ayyamul ashar, kwana 10 na Zulhijja. Qalu, kasan su sahabbai ga son falala. Annabi yana faɗin wannan hadisin cewa ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashar. Qalu, sai sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah ya rasulullah, ko da jihadi dan ɗaukaka karmar Allah? Ƙala, annabi ce walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi bai kai falalan wanda ya raya waɗannan kwanakin ba. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay. Ke wanda ya fita da dukiyansa da kansa wajen jihadi kuma ya dawo ba tare da komi a hannunsa ba. Ma'ana aka dawo da gawansa gida aka yi sallah. Shi ɗaya ne zai iya haɗa kafaɗa da wanda ya raya waɗannan kwanuka guda nawa? Guda 10. Waɗannan kwanuka guda 10. Jama'a, waɗannan kwanuka wallahi suna da daraja. Abinda dukkanin malamai sun kaɗaita da bayanai a kansu, to yana nuna maka zama fa bai gano ka ba kai a yau. Akar makallau Mala Ahmad, zama bai gano ka ba wallahi. A tashi tsaye, duk matsayin da ake so a samu a waɗannan kwanakin, wallahi za a ci musu, za a ci musu cikin sauƙi. Don haka to kada fa mu zauna, kada fa mu daƙishe, mu yi abin da za mu iya yi kafin lokaci ya yi. Domin in baka yi ba, kwanuka za su tafi su barka, kai ne kai hasara. Su kan kwanuka ba su yi hasara ba. Bonanza da rahama da ganima da fadala da Allah ya yi zai rage wani abu don kayi ƙoƙari? Wallahi ba zai rage ba, wallahi ba zai rage ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu kusanci malamai, mu yi bincike akan kowane irin lamari. قال الفقيه رحمه الله تعالى: حدثنا الفقيه أبو جعفر، حدثنا محمد بن عقيل، حدثنا محمد بن مخلد ابن خالد، حدثنا يحيى بن أبي كثير، حدثنا عبد السلام بن سليمان عن مرزوق عن أبي زبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذن الله إلى أمنتي سكارة تبت أغريشياتي: ما من أيام أحب إلى الله وأفضل من أيام العشر. Manzon Allah ce babu wasu kwanaki mafi falala wanda in kai aiki a lunka maka Wanda Allah yake cewa yawa ta kawo. Wanda Allah madaukakin sarki yake cewa wanda ya aiki na ƙwarai to za a lullunka masa. An gane? Ka ciyarwa ko kai wani aiki da ikhlas a ciki za a lullunka. Annabi to babu kaman waɗannan kwanakin 10. Kila wala mithluhunna fi sabilillah. Ko da kwatankwacin su? Qala wala mithluhunna fi sabilillah illa rajulun aqara jawadahu wa aqara wa afara wajhahu. Sai wanda ya soke taguwansa ya tumurmuza fuskarsa a ƙasa. Wa fi riwayatin ukhra aqara jawadahu wa ahriqa damahu. Ma'ana wanda ya lahiya ke. Wanda ya lahiya shi kuma falalansa ya saba da wanda bai lahiya ba. Dan haka ita ma lahiyan tana da nata falala. To waɗannan kwanakin guda 10, abinda ake buƙata a tsare a cikinsu, a kiyaye, a lizimta, abu na farko shine zikirullah. Idan muka ce zikirullah, kalma ce shamila, ta kwaso komai kuma tana tattare da alkhairan duniya da lahira. An gane? Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Barakallahu fi. Allah sai da ya tankaɗe ya rere ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ya ce kuma wasabbihuhu bukratan wa asila. Ishara ce akan tasbih. Wannan maganar da Ubangiji ya idlaki, sai aka ce to ga wasu kwanaki da Allah yake lullunka ayyuka, Allah yake daga darajar bawa, Allah yake ma bawa shimfiɗa. Da ka ga malamai sun kaɗaita da ware ma wannan kwanuka babubuka ko littattafai ko wasu abubuwa masu kama da haka. Saboda haka su waɗanda suka gabata sun yi aiki kuma sun rubuta mana sun bari. Saboda me? Saboda su suke mu yi koyi da waɗannan ayyuka don mu ma mu samu abin da suka samu. Domin fa in baka yi ba za ka samu ba. Da Allah yake gaya mana aljanna sai cewa fakihatin.
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Barakallahu fi. Da Allah ya gaya mana tanadin da ya cikin aljanna gaba ɗai, Allah bai tsaya ba sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malun. Sakayya ne na wanda suka yi aiki. Sakayya ne na wanda suka yi aiki. Wai me hikima a fara da aiki? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa kusa da Allah. Ko bai fi shi ba? Amma duk da haka sai da ya fita wajen jihadi. Ya ɗauki takobi, wasal Hunainan, wasal Badaran, wasal Uhudan, usulu hatafin lahu adha min alwahmi, almuzdir alfil humran ba'da ma waradat min alida kullu muswaddin min allimami, wal katibina bi sumri alqat ma tarakat aqlamukum harfa jismin ghayra munajim. Kadiba kaga jama'a, duk matsayin irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sai da ya fita filin daga Allah ya ce ya annabi jahidil kuffar, ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai, wa ghaluz alaihim, kuma ka tsananta musu. Tun ana lana a'maluna wa lakum a'malukum, tun ana lakum dinukum, kowa ya ta kai. Sai Allah ya ce jahidil kuffar, tashi ayi yaƙi yanzu. Ka san in ana ta kan matsa maka kana ja da baya, mutum na jin kunya kana ja da baya, a ran da baka yi fito na fito, billahi azim bala'i da ya aka yi da Shehu Usman, aka matsa shi, aka kore shi, aka zuke shi, yana ta ja da baya, yana ta ja da baya. Kai, ya ce me kuke ke kawo da shi gari? To na bar muku gari, sai ya koma daji. Sai sarakuna suka ga a Allah ya taimake ka, ba sarakunan gargajiya muke magana, sarakuna na musulunci, waɗancan sarakuna na gargajiya nake magana kai. Ranka dai, kada ka ce to na ta kace sarakuna, shi ba sarakuna hake da ranka dai ba kuwa. Waɗancan shaidanu nake magana. Su waɗancan na ƙwarai ɗin, su sun taimaki Shehu, Allah ya ƙara masa rahama. Da Shehu Ɗan Fodiyo malam aka matsa, aka matsa. Kai.
Almajirai suka ce billahi azim yanzu kan ba gudu ba da baya, kawai a yi mubaya'a ma Shehu. Aka yi mubaya'a, da suka fito, su Yunfa suka fito, Allah sai ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Kuma cikin Tazyinul Waraqat, ran da Yunfa zai fito kamar ranar yaƙin Badar, dan an siffanta wannan yaƙin kamar yaƙin Badar. Sarakuna, duk wani sarki da ka sani a ƙasar nan, waɗannan sarakunan da ba su ba da gudunmawa ba 'yan kaɗan ne. Saboda kasan shi dama sarkin Zamfara na Shehu Ɗan Fodiyo ne. Saboda Muhammadu Ciroma rahimahullah, lokacin da Bawa ya kama shi ya ɗaure, da Shehu ya interview da shi, cikin bukatu sai ce a cire Muhammadu Ciroma, ba mu san laifin da yawa. To shine aka buɗe shi. Shi tun daga nan dama tare da Shehu yake. Amma wasu sarakunan sai suka aiko ma shi Yunfa da bataliya, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza, kowane sarakuna suka aiko. Shehu Ɗan Fodiyo daga shi sai almajirai masu riƙe da carbi, malam Musa, carbi ba. Amma Shehu Abdullahi ya ce muka fito muka caza su, muka ce wallahi ku yi haƙuri, kam min fi'atin.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allahu akbar. Allah yana gaya mana falalan haƙuri, sai ce kam min fi'atin qalilatin, da yawa 'yar jama'a kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri bil auni wan nasr. Allah shi zai ba su taimako. Wallahi jama'a, kowane lokaci ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, Allah zai kawo maka ɗauki da gudunmawa. Da Shehu Ɗan Fodiyo Allah ya taimake shi da shi da ɗalibansa suka yi haƙuri, sai ga duk waɗannan sarakunan da kake ji, akasarin su, banda sarki uku kawai. Wallahi sai da Allah ya kayar da tutocinsu gabaki ɗaya, masarautar ta koma ƙarƙashin Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Waɗannan masarautu da kuka ji, kun san yanzu abin da bincikenmu ya bayar, abin da da bincike na farko yake nunawa Shehu Ɗan Fodiyo tuta 11 bayar, wannan shine kowa ya sani. To amma yanzu bincike ya ƙaru, sai muka gano tuta, ya ke cewa tuta, wanda tutan da Shehu ya bayar yanzu guda 19 ne muka gani. Amma za ka yi mamaki a ce irin Namoda shi ba a ba shi tuta. Me yasa ba a ba Namoda tuta ba? Namoda yana cikin kwamandoji na kusa-kusa da Ɗan Fodiyo. Ƙwarai da gaske yana cikin na kusa-kusa. Don haka dan ba a ba shi tuta ba, wannan ba ka mamaki. Domin irin shi Namoda, irin Malam Sambo Ɗan Ashafa, irin Malam Yakubu Bauchi, irin Malam Suleiman da sauransu, waɗannan suna daga su ne hawa na biyu ga Shehu Usman. Hawa na farko to shine Shehu Abdullahi Gwandu, Malam Umaru Alkamu, Malam Sadari, Sarkin Musulmi Muhammadu da sauransu. Da yake abin mataki-mataki da Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, da suka buga ya buga, suka buga ya buga, sai gashi Allah madaukakin sarki ya ɗora gaskiya akan ƙarya. Duk sarakunan Allah ya ba Ɗan Fodiyo nasara, sai ga duk gidajen sarakuna sun koma gidajen musulunci. Rana ɗaya aka ba da tuta ma sarki 11. Amma abin mamaki, da Ɗan Fodiyo ya zo ya naɗa su, bai naɗa su ba sai da ya san dukkan su malamai ne, hafizan Alƙur'ani ne, masana fiqihu ne da ilimi da hadisi. Da haka lokacin da zai ba su tuta sai ya sallami kowa, yake ce musu, to abin da nake so, in kun je ku yi wa al'umman ku aiki, ba za ka kumshe kai shugaba kawai ka tara zaɓaɓɓun dawaki, ka ji kamar ba abin da ke faruwa yanzu. Ya ce ka ware dawaki kawai a ce ka shiga yawon shaƙatawa, duk garin da ka je ka yi kwanci a ce sarkin gari kaza ne. Ya ce ba shi na tura ku. Ko ka je ka kwanta a cikin gida kana ji da sarauta. Ɗan Fodiyo ya ce ba shi na tura ku. Ya ce ka fito waje ka saurari jama'a da kokensu, ya fi ka buɗe Alƙur'ani ka yi karatu a wurin Allah. Ka biya ma mutum ɗaya buƙata, Ɗan Fodiyo ya ce ya fi ka kwasa ka tafi aikin hajji ko umra. Ka diba ga wasiyar da ya musu. Suka zo kuma suka yi duk abin da za su yi, kuma Allah maɗaukin sarki ya kafa waɗannan gidaje, kuma har alkiyama waɗannan gidaje suna. Me yasa? Saboda sun taimaki gaskiya. Wanda duk ya taimaki gaskiya, Allah zai taimake shi. To akwai jama'an da Shehu ya ƙi ya sallame su kusa da shi. Saboda me? Saboda su ma kowa da irin nasa muhimmancin da yake da shi. Kowa da irin nasa muhimmanci da yake da shi. To ala ayyi hal, iri-irin waɗannan al'amura ba su same su ba sai bayan da suka wahala. Sarakuna ne amma duk malamai ne.
Masana Alƙur'ani ne. Shi ta duk garin da ka je, a gidan sarki sai kaga kotu, ko babu kotu? In dai tsohon gari ne, a gidan sarki sai kaga kotu, sai kaga masallacin juma'a. To ana nuna maka wannan kotun da ka gani, wannan sarkin to shine kuma alƙalin, kuma shine limamin juma'a. Ba ina nufin wai sarki shi ke tara ayyuka ba, a duk ƙarƙashin sa suke. Abin da rikice ma alƙalai suka gagara, sai a zo wajen sarki, shi zai warware. Shi kuma sarki yana da a'awan malamai, majalisar malamai, waɗanda su kuma su za su zauna su yi nazari akan matsaloli, a zauna a tattauna a gano ya za a fita. Ƙoƙari suka yi, suka jajirce, suka yi abin da suka yi, kuma Allah ya ba su abin da ya ba su. Abin da ya sa na ɗauko wannan, ina son mu fahimci duk abin da Allah zai mana sai da sila, sai da sani. Kun ga waɗannan kwanakin 10, malamai suna gani wanda ya raya su, in ka riƙe su, kamar duk abin da za ka samu a shekara Allah yana iya miƙa maka su cikin wannan kwanaki. Kawai sai dai sauran su zama nafila, a yi ta ƙarawa sama kan abin da ake shi. Shi yasa ake so a makalkale a cikin su. Lafiya kake so, roƙi Allah. Arziki kake so, roƙi Allah. Matsayi kake nema, roƙi Allah. Arziki kake so, ka roƙi Allah. Duk abin da kake so, daga hannu ka gaya ma Allah. Allah yana da abin da wallahi baka da shi. Lahu minanu la yanqusu al-abdu abduha idza khatalafat bis salihin al masalih. Allah yana da wato mataki, Allah yana da wato ba wate mabambanta. Duk abin da kake so, roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, yana da lunkin balunkin wannan abin, kuma zai baka, kuma zai taimake ka. Don haka jama'a, kada a yi wasa, kada a yi wasa, a tashi tsaye a roƙi Allah. Allah shi ɗaya yake da waɗannan abubuwa, kuma shi zai baka ba tare da wani abin nan. Ran da muka yi kwance, wallahi za a kwantar da mu. Ran da duk muka yi kwance, to wallahi za a kwantar da mu. Allah madaukakin sarki ya fi son ka tashi kai ƙoƙari. Shi zai ce wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Barakallahu fik. Allah ya ce wallazina jahadu, waɗanda suka yi ƙoƙari, fina, a cikin mu, lanahdiyannahum subulana, muku za mu musu, wato za mu musu baiwa da hanyoyi, abubuwan da ba su yi tsammani ba sai mu ba su. Da abin da kake tsammani da abin da baka tsammani, duk Allah zai tattaro shi ya baka. Ƙoƙari, aljiddu yuduni kullu amrin shafi'i wal jiddu yaftahu kullu babin mughlaq. Ƙoƙari shi ke sa abin da aka rufe bayar da shi Allah ya buɗe maka ƙofa ya ce na baka. Wallahi ƙoƙari shi ke wannan. Don haka jama'a, kada mu yi wasa. Daga hudowar rana zuwa faɗuwanta, tsawon kwana 10, mu yi ƙoƙari mu raya su da abin da muke iya. An fahimci wannan? Na farko, ana buƙatar yawan sadaka, musamman ciyarwa. Ana buƙatar azumi a waɗannan kwanaki. In baka samu azumi, to kai ƙoƙari kai na Arfa, yana gafaran zunubin shekara 2. A na uku, ana buƙatar yawan istighfari, hailala, salati da karatun Alƙur'ani. Waɗannan kwanakin ana buƙatar zumunci, ana son zumunci ƙwarai. Ana buƙatar a waɗannan kwanaki mu raya su da zumunci. Ana son ziyara, musamman ga waɗanda ba su rayu. Mu je mu yi musu addu'a, kuma mu tuna cewa komi daren daɗewa, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, to fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Kai ma sai ka zo wannan. To mu yi ƙoƙari mu ziyarce su kuma mu musu addu'a. Wannan kwanuka ana buƙatar haka. An fahimci wannan? Abu na gaba, a cikin wannan kwanuka akwai ibada ta lahiya. A cikinta ake gudanar da ibadar lahiya. Nana Aisha, Allah ya da ita, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ma thawabu man yudhhi min ummatika ya Rasulullah? Me ladan wanda yayi lahiya cikin al'ummanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane gashi ɗaya Allah zai baka lada 10. Annabi ya ce zuban jini na farko, ɗigansa na farko in ka yanka lahiya, manzo Allah ce duk zunubin da kai ma Allah ya gafarta maka a lahiya. Ko malam, bayan haka, ranar alkiyama ana turmutsutsun hawa siraɗin ne, wannan dabban za ka hau kai ta wuce. Kamar yanzu ne a ce ana so ga wata matsala ta faru, ba makawa sai kowa ya je Legas ƙasa, kawai kai sai a zo maka da jirgin sama. Kaga shi kenan ka samu sauƙi.
To haka lahiya take. Wato wannan dabban na lahiya ana samun falala. Shi za ka ga malamai sun faɗaɗa cikin falalanta, suke cewa ya halatta wanda yake da rigar sawa kala biyu sai da guda ya yi lahiya. Mamakin da nake ji shine ka ga yaro da shirgegiyar waya amma sai ce bai da hali. Anya na ga wani yana kallon wala ba da kai nake ba, da kowa ma nake. Ba zai yiwu mutum ya riƙe wayan 100,000 da kaza ba.
Gaskiya.
Kuma a ci kadiba ga ranar wani ya zo nan waje na mun zo, ya zo zai fita da daddare ne haka kawai sai wa ta faɗi nan ka karkar ci kashi subhanahu to malam kaga wannan abin da na sai ta naira 1,100,800 miliyan ce ƙwarai miliyan ba ko a Najeriya take. Kaga irin wannan duk da shi wannan da ma yana yin lahiya, amma dai bai kamata a ce mutumin da yake da babban waya ba zai iya sayan dabbar lahiya ba. Wallahi kuskure ne babba, ya kamata mu lura da wannan. Sarkin Kano Suleiman, Allah ya ji kansa. Ka san Kano ko jama'a tun ka Kano ta kai shekara 1000 tana rubuce. Kano dama Allah ya sa mata albarka. Sarki Musulmi Muhammadu Bello cikin Infaqul Maisur ya ce a garuruwan Hausa ban san garin da Allah ya ma albarka kamar Kano. Amma sai ga sarkin Kano Suleiman an gama sallan Idi ta miƙe a masallaci. Ya ce jama'a, shari'a ta yi izini in shugaba ya yanka dabba kowa yanka, ni wannan shekara Allah bai hore mun ba. Ya ce na muku izini kowa in je gida yanka dabba. Haka ya ce. Ya ce Allah bai hore mun ba. To Allah jama'a ku riba ku wannan. A gaban kowa ya miƙe faɗin wannan magana. To ana buƙatar ibadar lahiya. Lahiya na ana so a samu dabba aƙalla in rago ne ko tinkiya wanda ta kai wata 8. In akuya ce a samu wanda ta cika shekara 1. Haka shanuwa shekara 3, a raƙumi ita ma haka a samu wanda suka cika waɗannan shekaru kar su gaza haka. To waɗannan dabbobin, dabban da aka fi son a yanka shine rago, kamar da Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Mun fanshi Annabi Isma'il da wani abin yanka babba, ana nufin rago alkabsh kenan. To inda hali rago ake so a yanka. Wannan shine yafi. Ko tinkiya ko bunsuru ko akuya ko raƙumi ko raƙuma ko saniya ko bijimi, to duk ko bijimin sa ko sa, duk abin da Allah ya hore maka ana da buƙatar ka yi ƙoƙari a wannan yini ka yanka. In an ce yau sallah, to abin da ake buƙata daga sallan asuba kar ka ci abinci sai an dawo idi. Ba a buƙatar cin abinci a ranar sai an dawo sallan idi. Shi ma Allah zai baka falalar kayi azumi daga ɗan wannan awa 1, 2, 3. Amma kuma sai ka ji ranar kuma yunwa ta fi huda ka. Kuma gashi ana dawa idin ba a kai ƙarfe 10, wani kuma yana ma karin safe ne zuwa ƙarfe kaza, amma a ranar sai ka ga duk ka damu, saboda shedan dama bai buƙatar ya bar mu mu zauna lafiya. An gane? Don haka ake so ranar idi kar a ci abinci sai an dawo. Shehu Usman bin Fodio ya ce ga wata sunna da mafi yawan mutane sun rafkana kan a iya sunna ya kawo. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an dawo idin ma kar ka ci abinci, bayan ka yanka lahiyanka a dan yanka maka wani abu a cikin ka fara da shi. Wannan shine abin da aka fi. An dawo idi an yanka dabbar lahiya, to a yanka wani dan abu ciki a gasa sai a fara da wannan namu. Wannan sunna ce tabbatata ga wanda Allah ya bashi iko yin lahiya. Wanda Allah ya bashi iko yin lahiya ya dawo ko ka samu abin da zaka sani kai bismillah sai ka ci. An gane? Yini ne mai daraja, yini ne mai falala, yana da falala da yawa. Wannan lahiya ya halatta in ka zo ka sayi dabba ka sa babanka, ka sa innanka, ka sa mutanen gidanku gaba ɗaya. Ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana lahiya da raguna biyu. Ya zo yanka na farko ya ce Allahumma hadha li wa li ahli baiti. Sai annabi bismillah ya. Ya zo yanka na biyu ya ce Allahumma hadha li wa li ummati ila yawmil qiyamah. Allah wannan na biyu nawa ne kuma ga al'umma ta wanda Allah bai bashi ikon yin lahiya ba daga wannan rana har a busa ƙaho. Wanda duk yake da imani kuma ba Allah bai bashi abin da zai lahiya ba, to ya kwantar da hankali, annabi ya maka. Annabi ya maka lahiya. To wannan lahiyan ana buƙatar mu kiyaye ta. Idan aka yanka lahiya, malamai sun ɗan yi maganganu, amma wannan abin da suke tawo yustahabbu.
Ana son ka raba naman kaman kashi biyu, ka yi sadaka da ka raba uku suke cewa. To da za ka yi lahiya, ka yanka, ka gyara komi daga farko har ƙarshe, baka ba kowa ko tsoka guda ba, ka canye abinka, Allah zai baka lada. Domin shi Allah ba nama yake magana ba, lan yanala Allah luhum.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Barakallahu fi. Allah ya ce ba naman naka so ba, ko girman dabba ko jini, a'a, tsoron Allah da kuke da shi shi muke kallo. Idan ka samu attaqawa, to ka ci riba, ka ci riba. Wanda duk ya rasa takawa, to duk abin da za ka samu suna ne aikin banza. Na haka ake buƙata a samu takawa a cikin kowane aiki. An gane wannan? Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a wurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. To ran da takawa ta samu cikin aiki, aiki komi kankancinsa, sai kaga Ubangiji ya ɗaga darajar mai aiki. Shine wa kam min amalin yatasawwaru bi suwari a'mali dunya fa yasiru min a'mali al-akhirah bi husni niyya. Wa kam min amalin yatasawwaru bi suwari a'mali al-akhirah fa yasiru min a'mali dunya bi khubthi niyya. Allah niyya kawai yake kallo, shine ma'anar wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. In an samu ikhlasi, to an gama komi jama'a. Ran da aka rasa ikhlasi, komi ya lalace gaba ɗaya, komi yawan aikin, komi yawan ka yanka kaza, ka yanka kaza, ina ruwan Allah da wannan yanke yanke? Attaqawa kawai ake nufi. An fahimci wannan? Hukuncin lahiya, bai halatta mutum biyu su haɗa kuɗi su sayi lahiya, bai halatta, ko mutum uku ko mutum huɗu. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yawo a tsakankanin mu cewa ya halatta mutum bakwai su haɗa kuɗi su sayi sa. Ga hadisi ya zo, amma aikin magabata bai taɓa hadisi ba, magabata ba su yi ba. An gane? Kuma alkhairi gaba ɗaya yana cikin koyi da magabata. A cikin magabata babu mutum ɗaya da ya ɗabbaka wannan hadisi. Ina fata an gane wannan. Bai halatta jama'a su yi haɗa kuɗi su sayi lahiya mutum biyu zuwa sama, amma ya halatta ka yi lahiya ka sa mutum 10 zuwa 100 ma a cikin lahiya ka, la ba'asa bi zalik, babu laifi dan ka yi haka. An fahimci wannan? Lahiyan nan idan aka zo yin sa, ba a buƙatan sai da komi a ciki. Bayanin namu lokacin ba zai isa mu yi bayani filla filla ba, amma a sani ana yin lahiya ne da dabba cikin waɗannan arba'atu azwaj. Na biyu, ana yi da lafiyayyen dabba kuma wanda ta isa. Ba a buƙatar marashiya lafiya, rashin lafiya mai tsanani. In dai rashin lafiya ya tsananta, to a haƙura a canza da lafiyayya. Idan an zo ana son kowa ya yanka lahiyarsa da kansa, amma in ka sa wani yanka babu laifi. In ka sa wani yanka maka ba laifi don ka yi haka. Ba a sallama masu aiki a cikin naman lahiya, bai halatta ba. Sai dai duk wanda zai zo ya maka aiki, sai ka yi ƙoƙari ka sallame shi cikin aikin. Wannan kuma haka muka isko iyayenmu duk suna yi. Wanda duk ya yi aiki, to sai dai a zo a biya shi da kuɗi ko da wani abu, shi kuma nama kana iya bashi a matsayin sadaka, wannan babu laifi. Amma kada a ɗauki wani abu daga cikin dabba a ce malam ga ladan aikin da ka riƙa mana, to lahiyarka ta tawaye, bata cika ba. Ba a yin yankan lahiyar nan sai limami ya yanka, sai shugaba ya yanka. Malamai sun yi saɓani, shin sarkin gari ake nufi da shugaba ko limamin masallaci? Wannan shine bigiren saɓani. Nan dai yanzu abin da muke yi, limami ake kallo ko? Ana kallon limami ne, saboda su sarakuna sun ara ma limamai wannan matsayin nasu, dama matsayin nasu. Amma sai suka ce to mu ayyuka sun mana yawa, limamai ku riƙa mana. To shikenan, kuma sai aka tafi a haka. Garin da ba su da limami sai su yi kirdado da na kusa da su. Da su yi kirdado da na kusa da su, sai su yi amfani da shi. An fahimci wannan? Abu na biyu, a cikin lahiya, kamar yadda muka ce ba a sai da komi, lahamun wala jildu, fata ne ko nama ko wani abu, sai dai ka ɗauka ka yi sadaka da shi. To sai muka wayi gari yanzu ana ɗiban fatun lahiya ana ba masallaci, ana ba wasu wurare, wanda muna ganin kuskure akan yin haka. Sai Sai a tara fatun layya a ce za a gina jami'a. Allah, yanzu kana ganin wannan hali da al'umma suke ciki, ya kamata kai haka? Ga makwabta, ga abokai, ga 'yan uwa cikin bala'i, ka ɗauki fata don ɗaya neman suna, aika masallaci kaza, wai har competition ake, ana cewa masallaci kaza ku fi kawo fata bana, bana wuri kaza. Amma fa magabata ba su yi haka ba, magabata ba su san da wannan aikin ba. An gano wannan? Wata rana wani program gidan rediyon FM na ɗan taɓa wannan bayani, sai gashi ana ta mun raddi, kuma raddin na ƙarya. Duk raddin da za ka yi musu, ai ya kamata ka kawo raddi na ilimi. Ka gaya mana magabacin ka ɗaya wanda ya ce a kai fatan layya masallaci, wallahi ba ka da shi. Ko ya ce a gina jami'a ko a gina kaza, wallahi wannan kuskure ne babba, mu kiyaye wannan jama'a. Shin wai ba Allah muke so ya karɓi aikin mu ba? Ina ruwanka da ƙungiya? Ina ruwanka da ƙungiya? Wannan ƙungiyar title ne na banza. Shi Allah abin da ya ce kawai musulmi ya sani, musulmi. Wadda da gaske, in dai kai musulmi ne shi kenan. Sharaɗin karɓar aikin bawa guda uku ne: a samu al'imanu billah, a samu al-ikhlas, a samu al-mutaba'a. Daga ran da kai yadda annabi ya wani lafiya. An fahimci wannan? To yana da kyau mu kiyaye wannan. Abu na gaba, shin wanda zai lahiya zai aski ko ba zai aski ba? Shi ma hadisai sun ɗaiɗaitu cikin mu, ana ta yawo da su ta wanda duk zai lahiya. Akwai malamin da na ji da kunne na ce a gidan ma, ba ma sai wanda zai lahiya ba, a gidan bai halatta wani ya aski ko yankan aka yi ko kitso, har da mata kan su yi kitso. Wallahi wannan jama'a abin tausayi ne. Shin ya tabbata? Tabbata akwai hadisi mai magana cewa hadisin Ummu Salma ne, hadisin Ummu Salma cewa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam in wannan watan ya kama bai aski bai yanka akai ba. Nana Aisha ta ce wallahi mu taɓa sani da wannan aikin ba. Hadisan da suna wannan yana Buhari, wannan yana Muwatta, wannan yana kaza. To mu kaddara hadisin ya inganta, sai mu ce ya zama mi mansukh, hadisi ya tashi aiki, ya expire tun annabi na rai. Dama akwai irin waɗannan hadisan da yawa. To amma abin mamaki, ka hana mutum ya yi aski, ya yi yankan aka, kuma ba nasi, babu kuma wani ƙarfin hujja akan haka, kuma sai a tambaye ka shin wanda ya haka to me za a mai? Ina so in yi lahiya sai na yi aski, to me hukuncin lahiyan? Babu ta ne ko dai akwai wani zunubi da aka ce za a rubuta? Kun tabbata an kawo wani laifi? Don haka ga wannan magana a ajiye ta gefe guda. An gane? Wanda Allah ya bashi lahiya ko ya baka dabban da zaka yi lahiya, babu ruwanka. In Allah ya taimake ka, ko ana gobe sallah ka yi askin ka yi komi, to ka zo ka ci gaba da lahiyanka, ka ci gaba da lahiyanka. Ba wani umurni ko wani hani wanda ya shaddada akan wani al'amari ba. Abin mamaki, dama annabi ya gaya mana, ya ce alƙiyama ba za ta zo ba sai an maida sunna bid'a, sai an maida bid'a sunna. Jama'a, lokaci ya ko bai zo? La taqumu sa'a, inda annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsayo ba hatta ya tunakum bi bid'in min al-hadith la ta'rifunahu antum wala aba'ukum wala ajdadukum al-awwalun. Yanzu wannan hadisi ne yanka aka yi Allah ka wuce shekara 10 da jini, duk malaman da aka yi ƙasa gaba su san shi ba, amma sai yanzu aka fitar da shi. Kana nufin ba a karatu ne sai yanzu aka kai wurin? Baka sani ba. Ita ƙasan dama akan turban ilimi aka gina ta. Aikin dai ne ba cikin lissafi yake ba. Shi ta ga malaman mu sun kau da kai akai. Sai dai a Imamu Malik rahimahullah, mu nan kasan muna kan mazhaban Imamu Malik. Da an kama irin waɗannan hadisan sai ya juya sai ga manzon Allah ya yi aiki da shi. In an ce ai daga annabi ne, sai ce to bari in gani, sai dina Abubakar ya yi aiki da shi, sai dina Umar, sai dina Usman, sai dina Ali. In ba su yi ba sai ce to aje mun maganan gefe guda, waɗannan sun fi ni kusa da annabi, sun fi ni sanin annabi, sun fi ni son annabi. Wallahi tallahi da abin nan ya tabbata da sun riga mu aikata. Kaga sai ka zauna lafiya in kana da hankali. In baka da hankali sai ka yi ta yawo. Yanzu wani in ya ji wannan an jima kana ganin sa ya ɗauko mu Bulugul Marami. Kana zuwa da Bulugul Marami zan sa kulkin bugu in nike ka da shi. Ni ba Bulugul Marami zan kawo maka ba. An gane? Duk abin da zaka je ka ɗauko, ka je ka ɗauko. Amma ka sani ba wata amsa, ba wani hujja, bayani ne mai raunin gaske.
Naka kar ka yi waiwaye akan wannan. Kai dai ka roki Allah ya hore maka abin yin lahiya, kuma Allah ya baka iko yi. Kuma a yi ikhlasi, a yi don Allah. Kar ka yi lahiya don cewa ba raba ni ba an mun gori. A kar ka yi wannan. A kai kawai saboda Allah da neman yardar Allah. Ina fata an gane wannan. Kuma kar ka sai da komi a ciki. Kuma waɗannan kwanakin na sallah mu girmama su da girmama Allah. Kwanaki ne da ake so a yawaita ƙira'an Qur'ani, a yawaita zikiri, a yawaita ciyar da bayin Allah saboda Allah, a yawaita azumi, a yawaita tasbihi, a yawaita tahlili, a yawaita al'amura mabambanta na alkhairi. Ayyukan alkhairi suna da yawa. To abin da Allah ya baka iko zaka yi, sai ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi. Ina fatan mun fahimta. Bayan duk waɗannan al'amura, sai mu dawo kuma mu roki Allah subhanahu wataala ya sa mun dace. Mu roki Allah subhanahu wataala ya sa ayyukan da muka yi mun dace. Shi ne dama babban abin da ake fata. Domin kana iya aiki kaɗan, Ubangiji in ya karɓa shi kenan ka wuce. Ka wuce. Duk da za mu lizinci zuwa makaranta, mu lizinci bibiyan kasusuwan wani da wani. Wallahi jama'a, in fa ba aiki muka yi ba, ba zai mana amfani komai a wurin Allah ba. Ba zai mana amfani komai ba. A'a, zaman mu lafiya, yadda muka taru ana Allah ya tara mu aljanna a gaban Annabi Muhammad. Mu taya juna barka, a ce inna hadha kana sa'yakum.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Barakallahu fika. Allah ya kalle mu ya ce ga aljanna, ga gidan wani, ga gidan wani, ga gidan, sai ya ce inna hadha kana lakum jaza'an. Wannan shine sakayyan ku. Wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce na gode muku da aikin da kuka. Allahu akbar. Wannan kalma in ka ji ta, to ta fi maka komai daɗi. Allah ya kalle ka ya ce da kai la tasriba alaikum al-yawm.
لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Barakallahu fi. Wannan shine ƙarshen bankwanan da Allah zai yi da mu sai aljanna. Filin mahshar. Allah zai kalle mu ya ce la tasriba alaikum al-yawma. Yau tsakanin da ku babu zargi. Ba mu yi laifi ba ne, mun yi laifi, amma Allah ya ce la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allah kai mana rahama. To jama'a, wannan shine babban fatan mu ba. Mu duk abin da za mu yi, mu lalabi abin da ya tabbata daga annabi, wa ma sahha anhu min hadithin faɗin bihi. Abin da ya inganta daga annabi to kai addini da shi. Amma karo ne zai tsorata ka, malam kar ka yanke akai fa, malam kar ka yi aski, malam kar a yi kitso, malam kar a yi lalle. Dan me? Dan shari'a ba ta yarda da wannan ba. To wace shari'a?
Na'am.
Wace shari'a kake kawo mana ita? Da kace kar a yi, wa ya ce kar a yi? Shi ke sai ka kawo mana dalili. Idan an ci ga hadisin annabi ya zo, hadisi yana da mataki, yana da mataki daidai guda tara. Akwai hadisi sahihi, akwai da'ifi, kai akwai har mutawatir. Akwai wanda ake cewa mawdu', hadisi ne rudaddi. Amma hadisi ko da da'ifi ne, in dai na fadala ne na salihul a'mal, ana buƙata a yi aiki da shi. Ba laifi na kai aiki da shi. Domin me? Imamu Shafi yana cewa da'iful hadith ahabbu ilaina min ar-ra'yi rijal. Hadisi da'ifi ya fi maganar kowane malami daraja a wurin Allah. Da'ifin hadisi ya fi maganar kowane malami. Don haka inda cikin ayyuka ne na ƙwarai ana amfani da shi. Amma a cikin ahkam, to yadda ka sani ayoyin Qur'ani suna da wannan mataki, akwai annasikh, akwai mansukh, akwai muhkam, akwai mutashabih. Haka shi ma hadisi. Akwai nasikh ɗinsa, akwai mansukh ɗinsa, akwai muhkam ɗinsa, akwai mutashabih. A cikin hadisan ma akwai. Don haka ake so kai amfani da ala ta malaman hadisi. Amma dai Alqur'ani shine gaba da komai, sa'annan sai hadisi, sa'annan sai ijma'i, sa'annan kuma a ci gaba da wasu al'amura. Don haka shi addinin musulunci yana da faɗi. Suka ga Imamu Maliku rahimahullah, a cikin mazhaban Imamu Maliku ba wai kai aiki da al'asalul kitabi ba, a'a, hadda mafhumul kitabi ana aiki da shi. Mafhumul kitab. Ke sa karatu laysa al-ilmu fi dafatir, innama al-ilmu fi qulubi rijal. Ba fa kowane karatu ne yake a littafi ba. Kaga ran da aka saukar da idza jaa nasrullah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس
In ka ɗauko idza ja'a za ka fassara ta, sai ka ce ran da aka saukar da idza ja'a ya kamata a yi celebration a ranar, a yi murna, a yi buki ma, saboda babu wani alama sai kawai alama ne na fatahi da falala da. Amma wasu sahabban da suka fahimci aya, ana saukar da idza ja'a sai aka yi suna ta hawaye. Ashe sun gano idza tamma shay'un ba da naqsuhu. Idan nasarar Allah ta zo, to sai kuma kwashe kayan ka bar duniya. Ashe su sun gano kenan a nan ba a yi amfani da me, an yi amfani da mafhumul kitab, mafhumin ayan kawai ake amfani da ita, ba maganar ayan ba. To haka malamai sukan jawo aya sai su fahimci wani abu mai zurfi cikin aya. Yanzu ka diba ka ga ayan bashi, idza tadayantum bidaini, aya ce mai tsawo cikin Alkur'ani, amma sai ga Imamul Asbagh ya fahimci hukuncin sallah a cikin ta. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahkina madhhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala Maliku wa asbabu yaqdi wal ada'u li ashhaba wa lil qabisi dhur rab'i yumi bi ardihi bi aidin wa wajhin litayammumi batala. Su suka fahimci fa in kana zu usratin fa nadratun ila al maisura. Sai suka fahimci in an biyo ka sallah, kadiba ana magana ne kan hukuncin bashi, amma sai ya fahimci wanda lokacin sallah ta yi yana wuri mai haɗari, wataƙila kana cikin jirgin sama ko kana cikin sel inda ake kashi da fitsari a wuri ɗaya da sauransu, babu wurin taimama, babu wurin alwala. Ya ce fa in kana zu usratin, ce sai ka saurara da sallah, in ka fito waje sai ka rama sallah. Sai suka fahimci haka cikin wannan aya. An gane wannan? Ka diba baka ga yadda malamai suke ta ɗauki ba kan irin waɗannan abubuwa. To shi yasa duk abin da za ka yi yanzu kawai ba za ka ɗauko hadisin Annabi gaba gaɗi kamar yadda muke a yau. Kaga mutum ya ɗauko Bulugul Maram ko Umdatul Ahkam ko hadisai, ka ji yana ta warwara, ya sa maganganun su Imam Malik bai take ci ai da yake su suna da tasahuli wajen aiki da hadisin Annabi, saboda haka mu mun gano hadisi ya inganta, manzo Allah ce kullu bid'atin, don haka ba wani magana ka ce mana wani kaza. Malam, ina ka san manzo Allah ba? Da manzo Allah ya ce kullu bid'atin, kai ka ma san abin da kake yi har a samu wani mu ba ruwan da ka ce mana Shehu Usmanu. A to inda ba ruwan da ce Shehu Usmanu, sai ka bar sallah gaba da mai wallahi koya maka akai, kuma wanda ya koya maka shi ma koya mai akai. An gane wannan? A'a malam, ni fa Annabi zan bi sak. To ina ka ga Annabi? A ina ka gan shi? A ina za ku haɗu da shi kai sak? Eh, a in baka ce sak, sai in fa za ka haɗu da mutum gaba gadi tukuna za ka iya sak. Amma fa in baka gan shi ya ganka ba, ba ku tare, ba ku zamani ɗaya, wallahi dole sai ka yi ra'ayin wani. Wallahi sai ka bi ra'ayin wani. Ku lura ku gani, masu cewa a bar mazhaba wallahi sun fi kowa makal, su waɗanda ma suke bi share ce. Abinda zai baka tausayi da al'ajabi da nuna maka tafiya ta yi nisa. A yau mutum sai ce maka ka saki Maluku ka kama Buhari, don shi Buhari sake ki. Ba ya gaya maka Buhari sake ki? Wai ka ma san Buhari? Ka koma cikin Buhari ka sha mamaki abin da yake cewa babu wani hadisi da in zan rubuta shi ko na ji shi nake jin gaba gadi in taka da ƙarfi. Ya ce wallahi babu wani hadisin da ya kai mu wanda na ji an karɓo shi daga Maliku. Haka Buhari yake. Buhari rayuwarsa akwai abin mamaki a ciki. Kusan shi ko da aka haife shi makaho aka haife shi. Shekararsa 2 yana makaho. Inna ta yi ta yi ta addu'a, ta yi ta addu'a, ta yi ta addu'a. Allah ka buɗe ma wannan yaro ido kuma ka sa ya yi hidima wa sunnan manzon Allah. Ranar ta matsa tana addu'a, tana addu'a, ranar ta kwanta take mafarkin Annabi Ibrahim. Ta ga dattijo kamili ma. Bayan ta ga ta ce man anta, waye kai? Yace ni ne Annabi Ibrahim Halilullah. Yace ina cikin damuwa, da Allah ka taimaka ma ɗana, watan Muhammad, sunansa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ka taimaka ma ɗana Muhammad Allah da addu'a. Allah ya ce ai na yi miki addu'a kuma idonsa sun buɗe. Sai ta farka, tana zuwa sai ta ga ɗanta ido Allah ya buɗe. Wallahi sai ta ga ido tarwai. Allah ya buɗe mata ido. Wallahi ma in ka san Allah ba za ka sha wuya. Duk abin da aka ce maka bai yiwuwa, wallahi ba a fuskanci Allah ba. Amma a wurin Allah babu abin da bai yiwuwa.
Haife shi. Sai mu ce ai makanta ce ta gado. A wallahi ba ta gado ba, abin da ya gagari Allah ne. Sai ga Allah ya buɗe mai ido. Ɗalibansa da yawa suke ce, ya Imam, mun yi mafarkin ga annabi a tsaye kana kakkaɓe masa riga. Ya ce annabi yana nufin hadisansa na ƙarya ne zan tantance muku da na gaskiya. Shi Imam Bukhari ya sha wahala ƙwarai a rayuwarsa, har ya bar duniya bai aure ba. Bai aure ba. Ya wahala sosai, ya haɗu da fushin sarakuna da malamai da hasada da musibobi mabambanta. Kwanan da a Iraki aka shirya mai gadar zare, ana ta cewa shi shine shugaban masu hadisi, ko kira shi, ga shi yaro matashi ma ne shiga Iraki. Suke ce fa kalmar farko aka ce wala ko sallah bai iya. Imam Bukhari ake kallo, ya ce ni da na haddace hadisin annabi sama da 100,000 ce ban iya sallah, to ma zai iya sallah? Imam Bukhari aka tara mai malamai, aka ce so ake kure mana shi. Sai suka ɗauko isnadin hadisi, kama ɗauko hadisi a ce haddasana Abdullah, haddasana Abdurrahman, haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani an Rasulullah. Kasa lokacin nan tsakanin su da isnadin sai ka ji mutum huɗu ne, uku, mutum huɗu, uku, da kyar ka ji biyar sai manzon Allah sallallahu. Tun da lokacin ana gab da gab da lokutan. Imam Bukhari sai aka rikita hadisi, an ɗauko hadisi sai a juyar da ma'anarsa. In an ce haddasana fulan, a madadin abilayin hadisin sai a tsallake mutum uku, sai a ce haddasana fulan, sai a ce haddasana fulan, sai an ƙare sai a ce mai Imam Bukhari, ka san wannan hadisi? Ya ce ban san shi ba. Sai a kyarkece da dariya. Haka sai da aka jawo hadisi 10. Ka san shi? Ya ce ban san shi ba. Kyalkace da dariya. Me za ka ce? Ya ce abin da zan ce, hadisin ka na farko, haddasana fulan an fulan an fulan an fulan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kare wurin hadisi gaba ɗaya kowa ya tuɓe rawanin sai ya koma ƙasa, suka ce wallahi mu yadda anta alimuna wa sayyiduna. A ranar ne aka bashi imamul muhaddisi. Sun fahimci ashe ko gaba da gabanta. Don haka bayan wahalar da ya sha da koranta da aka yi daga garinsu na Bukhara, ya koma Naisabur inda Imamu Muslim rahimahullah almajirin shi. Abubuwa da suka kai suka kawo, me ya faru ne jama'a? Imamul Buhari ya haɗu da fushin sarakuna, sun wahalar da shi ƙwarai. Ana cikin wannan tataburza, yana son ya je ya gaida iyayensa a gida, ya gaida yan uwa. Ranar an tashi da safe, ya yi wanka, ya sa rawani, an kawo doki, ɗalibai sun jawo doki haka, aka yi bismillah, aka ɗaga shi, za a ɗora kan doki, sai ce a dawo da shi. Sai aka dawo da shi ƙasa. Da ya zauna sai fuskanci alƙibla. Yana fuskantar alƙibla kawai sai aka je ya kalmar shahada, ko da ya kwanta Allah ya karɓe shi. Shikenan, ashe ranar ce ranar shi ta ƙarshe a duniya. Sai ga wani ɗalibi cikin ɗalibai ya fito zai je gaida malam. Aka ce masa, ko ka san abin da yake faruwa? Ya ce Imam Bukhari dai lokaci ya yi. Sai ce ban yi mamaki ba wallahi. Jiya da daddare Allah ya nuna mun manzon Allah. Na ga annabi tsaye bakin hanya, na ce Rasulullahi, lafiya kuke tsaye a ya ce ina jiran ran Buhari ne zo mu wuce da shi aljanna. Allah ka samu cika da imani. To waɗannan bayan Allah, Allah maɗaukin sarki ya yarda da ayyukansu, ya karɓe su, ya ba su shaida da kansa cewa radiyallahu anhum wa radu an. Me suka yi suka samu wannan aiki? Suka yi ba kwance suka yi ba, suka yi ta nuna mana wasu abubuwa marasa kyau, marasa daɗi. Wallahi da haka suka yi da ba su kawo ba. Imamul Buhari da kake faɗa, shi a wajensa bai da kamar Imamu Maliku. Tarihi ma ya nuna a farko shi ma mazhaban Maliku ne, saboda babansa shi Ismail, baban Buhari, musulunta yayi kuma yayi karatu a hannun Imamu Malik. Shi almajirin Imamu Malik ne mushafata, amma ko da ya karatu ga Imamu Maliku, har Imamu Maliku ya rasu ba a haifi shi Buhari. Don haka sun zauna a gaban Imamu Maliku tare da su Imamu Shafi'i a ƙarshe ƙarshe, su ne ɗalibai na ƙarshe ƙarshe. To shi kuma Imamu Shafi'i a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa sai haɗu da Imamu Ahmad bin Hanbal, yana cikin ƙananan ɗaliban Imamu Shafi'i. Shi kuma Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Bukhari yana cikin ƙananan ɗalibansa. Waɗannan haka al'amari yake tafiya ɗabaƙan an ɗabaƙi. Sun bi Allah, Sun yadda da Allah, kuma Allah ma ya yadda da su. In an ce annabi ya yi, to ba mu iya karkare musu wannan. Idan kuma abu bai zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suna kallon ya abin yake. To ana buƙatar duk abin da za mu yi mu tsaya akan sunna ta gaskiya, ba sunna ta hayaniya ba, ba sunna ta shiririta ba. A'a, abin da ya tabbata wa ma sahha anhu min hadithin fadin. Wallahi mun yi haka za mu zauna lafiya, kuma babu wanda za ka ji tsoron ya tuhume ka ko ya zarge. Amma da ka fara da ana jone jone, ai an gano wani hadisi, to da ya aka yi da ba a gano shi, wani annabin ne aka turo daban ko kuma ya abin haka za ka ce mana an gano. Ka san kasan da kake magana a cikin ta, ka san wace kasa ce, ka san malaman da suka kyankyashe kasan, ka san ɗauki ba daɗin da aka yi ta yi har al'amarin ya zama haka? Ka sani kawai kai ka zo ne daɗi ya maka yawa, ko marin ka ba ta bai kan addinin musulunci ba. Ka san irin ɗauki ba daɗin da iyaye da kakanni suka yi da ba su shayar da jinaninsu ba, kai da ba same ka ba. Amma sai aka wayi gari waɗannan su suka zama hankicin. Ka ji ɗan ƙaramin yaro na tafi, ina ruwana da Maliku, ina ruwana da shi? Ah, to ina ruwanka da shi? Ina a kana alwala? Ina alwala. To wai koya maka alwala? In ka cire Maliku cikin alwala, sai dai ka zama zindiki wallahi. Wai koya maka tsarki? Sahabbai ne suka koya maka tsarki ko Imamu Maliku? Duk malamin da ka san yayi rubutu, to cikin digon dan wani abu ne na fi Imam Maliku, abin da ya dan samu shi ma ya amfani da shi. Su ake cin al'ulama'ur rabbaniyu. Su wa malamai ne, kar ka yi tsammani malami irin na anguwanku. A'a, ba haka ake nufi ba. Imam Maliku ba malamin anguwa ba ne, ba malamin islamiyya ba ne, ba malamin mimbari ba ne wanda zai zo maka daɗin baki ya ta surutu. Ba fa irin wannan malamin ba ne. A'a, malami ne da ma'anan malami wanda Allah ma ya yarda malami ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya da kansa ya ba da shi da ya ce wallahi alkiyama ba za ta ba sai an yi wani malami a Madina. Annabi ya kira shi da malami. Annabi ce sai an yi wani malami a Madina zai bayyana, zai isko tawilin Qur'ani da hadisi ya rikice. Annabi ce abin da duk ya riko da shi ko ya riko da shi, abin da ya hane ku hannu akan. Kaf malamai sun yi ijma'i cewa Imamu Maliku. An yi malamai a Madina da yawa, kai hata da Muwaɗɗa, wagga Muwaɗɗa da Imamu Maliku ya rubuta ta, sai da aka samu malami ɗaya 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 ɗaya, malami 18, kowa sai da ya rubuta Muwaɗɗa. Wai zo yake batar da na Imamu Malik. Malamai ne yan hasada a zamanin malam wani ya rubuta Muwaɗɗa, malam Imamu Maliku ce su yi ta yi abin da zai wanzu, abin da aka yi don Allah. Ba da Allah ka taɓa sanin an rubuta wata Muwaɗɗa? Allah ya riga ya shafe su gaba ɗaya. Saboda ne saboda ba ikhlasi a ciki. To waɗannan su ne manya-manyan bayan Allah. Duk abin da za mu yi, to mu lalabi abin da suka ce. Lahiya kake so ka gane, ɗauko Risala, akwai babin lahiya ce. Ya aka ce a yi lahiya? Me ake yi? Me Risala ya gaya maka ba a yanka aka yi ba? Ya ce maka ba aski, ko kuma ka fi shi ilimi ne? Ba ka fi shi ilimi ba. To ya aka yi bai gano ba a yi ba, amma kai yau ka gano. To gaya mana wanda ya aski ko yanka akan menene za a mai? Kaga shi kenan. Ɗauko Iziya, akwai babin lahiya ciki. Ɗauko Askari, akwai babin lahiya ciki. Ɗauko Misbahu, akwai babin lahiya ciki. Ɗauko Aqrab, akwai babin lahiya ciki. Ɗauko Mukhtasar, akwai babin lahiya ciki. Sai duk waɗannan malaman ba su sani ba, kai ka sani. A ina kai karatu? Alkhairi yana cikin bin magabata. Allah ka ba mu ikon biyayya gare su. A za mu takaita a nan saboda yanayi na lokaci. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan dama muka samu halartar wannan majalisi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi wannan hutu lafiya. Allah ka sa mu dawo lafiya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Halin da muke cikin rashin tsaro a wannan ƙasa da wannan, a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ka dawo mana da zaman lafiyar mu. Allah ka ba mu aminci. Abu na ƙarshe, ina kira ga 'yan uwa gaba ɗaya mu dawo cikin hankalinmu, mu nemi ilimi ga masu ilimi, mu nemi ilimi a inda ake ilimi. Wallahi fa atabiri hayaniya za ka bi, domin wal baladu tayyibu ya kharuju nabatahu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida.
Dole ne jama'a, abinda duk za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi abinda zai amfanar da mu. Kuɗin dinki nuna musu in za su ƙetare waya. Na'am, duk abinda za mu yi, mu yi abinda zai amfanar da mu, mu kuma yi abu mai asali, abinda aka san shi, aka kuma san tabbataccen abu ne. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Yau kana da mun akwai zauren da a nan garin ya kai shekara 100 ana ba da ilimi ce 100, amma akwai wani sai a zo a ce maka malam yana da digiri 3 fa, da haka ya gano wancan malamin shi ɓatacce ne, yanzu shine digiri 3, kuma digiri da a wajen sahabbai kai shi. A'a, wani ma sai ka zo ya yi digiri a Ingila kuma akan addini a Ingila kuma digiri. Na san malaman da suka yi digiri 3 duka a Ingila kuma akan addinin musulunci, kuma a wajen Yahudawa aka yi shi. Kuma har ka zo ka buɗe baki ka ce za ka iya ƙalubalantar waɗannan waɗanda suka yi karatu da isnadi. Ka ba ga nan ba zamanin su ɗan Fodiyo, hatta da karatun Fatiha ɗan Fodiyo sai da ya ba da isnadin sa har kan manzon Allah, wala har kan Jibril, har kan Rabbul Alamin. Ya ce na karanci ilimi na Fatiha, na karanci karatun Fatiha ga malam wani, shi kuma malam wani ya karanta da shi, shi kuma malam wani, shi kuma malam wani, sai da aka dangace har ga annabi, shi kuma annabi Jibril, shi kuma Jibril daga Rabbul Alamin. Haka duk littattafan risala yanzu iyayenmu gaba ɗaya suna da isnadin risala, wallahi har kan Ibnu Abi Zaid. Ga isnadin Bukhari, ni ma na ina da isnadin Bukhari, na kuma gode ma Allah da na samu wannan. Malamin da muka karanci Buhari ce shi ya karance shi ga malam wani, shi kuma ga malam, sai da dangance har ga Imamul Bukhari gaba da gaba da suka sauke shi. Wannan fa shine isnadi. Walaula al-isnadu la qala ma qala, da mutane su faɗa abin da suka. To yau wannan isnadin ya bace gaba ɗaya, babu shi. Yau sai a ce ga mai digiri 3 a hadisi amma bai da isnadin arba'una hadisi, wallahi bai da shi. To kaga ina karatu? Karatu ya tafi. A ilimi ya zama labari. Kai duk abin da ake gaya maka kasan tatil ne kawai, zuga ce, amma karatun na can inda yake. Malamai suna zauri, sun haƙura da zuwa neman kuɗi, sun haƙura da zagin da za ku yi ta musu. Duk abin da za ka faɗi ka faɗi. Abin da suke nema Allah ya yarda da su. Kaga malami baka taɓa bashi tiya ɗaya ba, baka bashi naira kaza ba, amma kai ya dame ka take nan. Kaga malami ya zauna zaure bai da sana'a. To bai da sana'a, gidan uwarka yake ci abinci? Wallahi kai da ke cewa bai da sana'a, ubanka bai na neman ₦100 na goro, baka taimake shi ba da shi. Gashi yanzu saboda hasada da nuna kai jahili ne dabba, kana kalubalanta wa wanda ya zauna zaure yana karanta. Laifin me ya maka? Shedan ne yake ingiza ka, wallahi shedan ne. Malaman nan da suke zaure ba su taba zuwa suka ce malam taimaka mana ba tiya guda da Allah? Sun taba zuwa? Wanda bai roƙe ka ba, bai nemi taimakon ka ba a komai. In an maka mutuwa shi ke maka jana'iza, in an haihu shi ke zane suna, in za a ɗaura aure shi ke ɗaura auren, amma a haka kai ya dame ka. To Allah ka ji ba wannan. Wallahi jama'a, bari gaya muku magana ta ƙarshe. Duk wanda ya taɓa wannan hanya ta Allah, billahi azimi sai Allah ya riƙe shi. Ku kalli wani gwamna yanzu wanda ya gwamnan Kaduna, kwana nawa ajiye gwamna, gashi yau cikin gida ne ana tuhuma ta. Kar kuma ci abin da ya ci wai sai ya hana almajiranci. Ka isa ka hana almajiranci? Ka isa ka hana almajiranci? Wallahi walakanci yanzu ya fara gani, kuma har ya mutu in bai dawo ya tuba ba, wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Kuma duk wanda ya yi wannan al'amarin, wallahi Allah ya riƙe shi. Ka sani ba ka sani ba, wallahi ka bi Allah a hankali. Wannan hanyar da kuke ganin ta hanya ce ta Allah, wanda duk bai iya bata gudunmawa ya kama bakin sai tsit. Billahi azimi kana taba ta sai Allah ya nike ka, ya nike duk zuriyar ku gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da za a yi, wata rana an yi hira da mu a gidan rediyo, ga Malam Nasiru shi ya yi ma hira, shi aka umurta ya yi mana tambayoyi game da almajiranci da almajirai. Daga cikin maganganun da na faɗi, ce ina mamaki, ana magana almajiranci sai a nemo wani teburin shayi yake yana sai da shayi, wai ana tambayansa wai ya za a yi a kashe almajiranci, kuma shi zai ba ko ya za a inganta almajiranci. Ya za ka samu wanda bai da alaka ana tambayan kaza hanyar rafi? Eh, ka taba jin an ce maka kunkuru ya gudu? Ka taba jin an kamo kifi saman tudu? Ta me za ka zo ka tambayi mai dafa shayi a bakin titi ka ce kana neman ya bada shawara kan yadda za a yi karatu allo? Ba ku zuwa wajen masu karatu in dai adalci ake so a yi. Eh.
Allah fa cewa fas'alu ahla dhikr.
وما أرسلنا قبلك من وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا إنهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
A nan mahallin shahid, Allah cewa ya fas'alu ahla dhikr, tambayi wanda suka san abu in ko ba ku sani. Kaga Allah ya kare magana, Allah ya kare magana. Yanzu ka je gidan malam, gashi Allah ramu, kana son ka yi bayanin karatu, in ka tambaye shi zai gaya maka tsarin karatu daga farko har ƙarshe, domin shi malami ne. Malami ne, ya yi karatun tsangaya, ya yi karatun kaza, ya yi karatun ilimi, ya yi karatun kaza. Gashi nan malami muna zantar, duk littafin da kasa ana karantarwa, wallahi na karantar da shi kuma da ka, kuma mahaddacin Alƙur'ani, mahaddacin fiqhu ne, mahaddacin hadisi ne. Kuma ka je gida ne za ka ko ɗalibai har ba su da wurin zama. To amma yanzu ana so a yi hira karatu, sai a tsallake shi, sai a ji a nemi wanda bai da alaƙa da karatu, sai a zauna shi. Wannan kaga ba adalci ne. To abin da ake mana a ƙasar nan ya fara wuce wuri, ya fara wuce wuri. Don haka wajibi ne kowa ya taka tsantsan. Kuma da aka dawo layin karatu, ga masu karatu sai a samu wani yana da takarda, ya ƙare kaza, ya ƙare kaza. Su waɗannan malaman al'ulama rabbaniyun wanda suka yarda su yi, sun yi ilimin dan ilimi, kuma Allah ya yarda da ilimi. Ce ai waɗannan su ba komai ba ne, saboda bai waye ba ne, bai yi kaza ba. To babban dai wayewa ka samu yarda Allah. Kuma duk gwagwarmayar da muke, in baka cika da imani ba, akwai matsala. Abinda ake fata ka cika kan addinin Musulunci. In Allah ya mana wannan, to fa mun gama arziki, mun gama arziki. Ran da duk muka rasa wannan, to mun shiga matsala. Haka ina ba mu shawara mu tashi mu ta karatu, mu nemi ilimi ko mu yi aiki da ilimi, kuma mu yi ƙoƙari mu tsaya akan gaskiya. Ka tsaya akan gaskiya, Allah zai maka mai. Ran da kuma duka koma wani son rai daban, to kuma ka jira sa kai yanda zai biyo baya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi damuwa. Anan da ya kamata mu dakata, kawai da muka ce ba mu da lokaci, ku yi haƙuri, mun riƙe ku da yawa. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Da lokacin namu bai da tsawo sosai, balle mu ba manyan baki mu su tattafa mana albarkacin baki, duk da muna da addu'o'i. Muna fatan za a yi mana addu'a shamila, da fatan Allah ya sa mu dawo wannan majalisi lami lafiya, kuma Allah kai mana muwafaqa baki ɗaya. To hayaniya za ka yi, domin wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi idni rabbi, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Dole ne jama'a, abin da duk za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai amfanar da mu. Kudan dinki nuna musu in za su ƙetare waya. Na'am, duk abin da za mu yi, mu yi abin da zai amfanar da mu, mu kuma yi abu mai asali, abin da aka san shi, aka kuma san tabbataccen abu ne. Wannan shi ne abin da yake tabbatacce. Yau kana da mun akwai zauren da a nan garin ya kai shekara 100 ana ba da ilimi ce 100, amma akwai wani sai a zo a ce maka malam yana da digiri 3 fa, da haka ya gano wancan malamin shi ɓatacce ne, yanzu shine digiri 3, kuma digiri da a wajen sahabbai kai shi. A'a, wani ma sai ka zo ya yi digiri a Ingila, kuma akan addini a Ingila kuma digiri. Na san malaman da suka yi digiri 3 duka a Ingila, kuma akan addinin Musulunci, kuma a wajen Yahudawa aka yi shi. Kuma har ka zo ka buɗe baki ka ce za ka iya ƙalubalantar waɗannan waɗanda suka yi karatu da isnadi. Ka ba ga nan ba zamanin su Ɗan Fodiyo, hatta da karatun Fatiha, Ɗan Fodiyo sai da ya ba da isnadin sa har kan manzon Allah, wala har kan Jibril, har kan Rabbul Alamin. Ya ce na karanci ilimi na Fatiha, na karanci karatun Fatiha ga malam wani, shi kuma malam wani ya karanta da shi, shi kuma malam wani, shi kuma malam wani, sai da aka dangance har ga annabi, shi kuma annabi Jibril, shi kuma Jibril daga Rabbul Alamin. Haka duk littattafan risala, yanzu iyayenmu gaba ɗaya suna da isnadin risala, wallahi har kan Ibnu Abi Zaid. Ga isnadin Bukhari, ni ma na ina da isnadin Bukhari, na kuma gode ma Allah da na samu wannan. Malamin da muka karanci Buhari ce shi ya karance shi ga malam wani, shi kuma ga malam, sai da dangance har ga Imamul Bukhari gaba da gaba da suka sauke shi. Wannan fa shine isnadi. Walaula al-isnadu la qala ma qala, da mutane su faɗa abin da suka. To yau wannan isnadin ya bace gaba ɗaya, babu shi. Yau sai a ce ga mai digiri 3 a hadisi, amma bai da isnadin arba'una hadisi, wallahi bai da shi. To kaga ina karatu? Karatu ya tafi. A ilimi ya zama labari. Kai.
Duk abin da ake gaya maka kasan tatil ne kawai zuga ci, amma karatun na can inda yake. Malamai suna zauri sun haƙura da zuwa neman kuɗi, sun haƙura da zagin da za ku yi ta musu. Duk abin da za ka faɗi ka faɗi. Abin da suke nema Allah ya yarda da su. Kaga malami baka taɓa bashi tiya ɗaya ba, baka bashi naira kaza ba, amma kai ya dame ka tafiya na kaga malami ya zauna zauri bai da sana'a. To bai da sana'a, gidan uwarka yake ci abinci? Wallahi kai da ke cewa bai da sana'a, ubanka bai na neman ₦100 na goro, baka taimake shi ba da shi. Gashi yanzu saboda hasada da nuna kai jahili ne dabba, kana kalubalanta wa wanda ya zauna zaure yana karanta. Laifin me ya maka? Shedan ne yake ingiza ka, wallahi shedan ne. Malaman nan da suke zaure ba su taba zuwa suka ce malam taimaka mana ba tiya guda da Allah? Sun taba zuwa? Wanda bai roƙe ka ba, bai nemi taimakon ka ba a komai. In an maka mutuwa shi ke maka jana'iza, in an haihu shi ke zanen suna, in za a ɗaura aure shi ke ɗaura auren, amma a haka kai ya dame ka. To Allah ka ji ba wannan. Wallahi jama'a, bari gaya muku magana ta ƙarshe. Duk wanda ya taɓa wannan hanya ta Allah, billahi azumi sai Allah ya riƙe shi. Ku kalli wani gwamna yanzu wanda ya gwamnan Kaduna, kwana nawa ajiye gwamna, gashi yau cikin gida ne ana tuhuma ta. Kar kuma ci abin da ya cewa sai ya hana almajiranci. Ka isa ka hana almajiranci? Ka isa ka hana almajiranci? Wallahi walakanci yanzu ya fara gani, kuma har ya mutu in bai dawo ya tuba ba, wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Kuma duk wanda ya yi wannan al'amarin, wallahi Allah ya riƙe shi. Ka sani ba ka sani ba, wallahi ka bi Allah a hankali. Wannan hanyar da kuke ganin ta hanya ce ta Allah, wanda duk bai iya bata gudunmawa ya kama bakin sai tsit. Billahi azimi kana taba ta sai Allah ya nike ka, ya nike duk zuriyar ku gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da za a yi, wata rana an yi hira da mu a gidan rediyo, ga Malam Nasiru shi yayi ma hira, shi aka umurta yayi mana tambayoyi game da almajiranci da almajirai. Daga cikin maganganun da na faɗi, ce ina mamaki, ana magana almajiranci sai a nemo wani teburin shayi yake yana sai da shayi, wai ana tambayansa wai ya za a yi a kashe almajiranci, kuma shi zai ba ko ya za a inganta almajiranci. Ya za ka samu wanda bai da alaka ana tambayan kaza hanyar rafi? Eh, ka taba jin an ce maka kunkuru ya gudu? Ka taba jin an kamo kifi saman tudu? Ka ta me za ka zo ka tambayi mai dafa shayi a bakin titi ka ce kana neman ya ba da shawara kan yadda za a yi karatun allo? Ba ku zuwa wajen masu karatu in dai adalci ake so a yi. Eh, Allah fa cewa fasalu ahla dhikr.
وما أرسلنا قبلك من وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا إنهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
A nan mahallin shahid, Allah cewa ya fasalu ahla dhikr, tambayi wanda suka san abu in ko ba ku sani. Kaga Allah ya kare magana, Allah ya kare magana. Yanzu ka je gidan malam, gashi alaran, kana son ka yi bayanin karatu, in ka tambaye shi zai gaya maka tsarin karatu daga farko har ƙarshe, domin shi malami ne. Malami ne, ya yi karatun tsangaya, ya yi karatun kaza, ya yi karatun ilimi, ya yi karatun kaza. Gashi nan malami muna zantar, duk littafin da kasa ana karantarwa wallahi na karantar da shi kuma da ka, kuma mahaddacin alƙur'ani, mahaddacin fiqhu ne, mahaddacin hadisi ne. Kuma ka je gida ne za ka ko ɗalibai har ba su da wurin zama. To amma yanzu ana so a yi hira karatu sai a tsallake shi, sai a ji a nemi wanda bai da alaƙa da karatu sai a zauna shi. Wannan kaga ba adalci ba. To abin da ake mana a ƙasar nan ya fara wuce wuri, ya fara wuce wuri. Don haka wajibi ne kowa ya taka tsantsan. Kuma da aka dawo layin karatu, ga masu karatu sai a samu wani yana da takarda ya ƙare kaza, ya ƙare kaza. Su waɗannan malaman al'ulama'ur rabbaniyun wanda suka yadda su yi sun yi ilimin dan ilimi, kuma Allah ya yarda da ilimi. Ce ai waɗannan su ba komai ba ne saboda bai waye ba ne, bai yi kaza ba. To babban dai wayewa ka samu yarda Allah. Kuma duk gwagwarmayan da muke, in baka cika da imani ba akwai matsala. Abinda ake fata ka cika kan addinin musulunci. In Allah ya mana wannan, to mun gama arziki, mun gama arziki. Ran da duk muka rasa wannan, to mun shiga matsala. Haka ina ba mu shawara mu tashi mu yi ta karatu, mu nemi ilimi ko mu yi aiki da ilimi, kuma mu yi ƙoƙari mu tsaya akan gaskiya.
Tsaya akan gaskiya, Allah zai maka mai. Wanda kuma duka koma wani son rai daban, to kuma ka jira sa kai yanda zai biyo baya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi damuwa. Anan da ya kamata mu dakata, kawai da muka ce ba mu da lokaci, ku yi haƙuri, mun riƙe ku da yawa. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Da lokacin namu bai da tsawo sosai, balle mu ba manyan baƙi mu su ɗan tattufa mana albarkacin baki, duk da muna da addu'o'i. Muna fatan za a yi mana addu'a shamila, da fatan Allah ya sa mu dawo wannan majalisi lami lafiya, kuma Allah kai mana muwafaqa baki ɗaya.
Kamin a ci gaba da karance-karance insha Allah. Idan aka sa ranar goron sallah, za a sanar da 'yan uwa da ikon Allah. Kamin mu je ga addu'o'i, kamar yadda malam ya ce za a yi addu'a uku. Amma kamin nan akwai wata mata da ta aiko da sadakar 500, tana neman addu'a Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi, Allah ya ba ta miji na gari. Malam Jamilu Dogo ya aiko da sadakar ₦500 a yi ma Sanata Kabiru Garba Marafa addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. To, tambayoyi. Akwai guda da muhimmanci. Wannan ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Allah ya gafarta malam." Ya ce suna neman ƙarin bayani ne game da layyar haɗaka mutum biyu zuwa bakwai. Shin mazhabar Malikiya ce ta yi hani ko shari'a? Saboda yau limamai sun yi huɗuba cewa ba laifi mutum biyu zuwa bakwai su haɗa su da shanuwa ko maraƙi. Ya ce suna neman ƙarin bayani.
Na'am. To, abu na farko, kaga wannan tambaya, mai tambayan shi kai ne abin tausayi ne. Wataƙila yanzu ya fara karatu. Ya ce mazhaban Malikiya ce ko shari'a? Mazhaban Malikiya ita ce shari'a. An gane, ba a raba. Ita ce mazhaban Malikiya, ita ce shari'a. Kamar yadda muka ce, ai hayaniya ba ta ƙarewa. An gane? Mu cewa muka yi waɗannan hadisan ai yanzu mun tabbatar da akwai su, amma a kawo mana magabaci ɗaya da ya aiki da shi. Shi muke nema. Law kana khairan lasabaquna ilayhi. Wallahi da alkhairi ne da su riga mu. Don haka shi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ai akan ilimi ya gina mazhaba. Dan haka ta zama tabbatattar mazhaba daga yau har a busa ƙaho. Mazhaba ce da ta share shekara 1000 tana shan duka da guduma da salleta da gora da kulki, amma duk sandunan sun kare ne, al'amura sun yi kaza. Kai, mazhaban Malikiya ta zama kamar dutsen kwatarkwashi ne. Ka samo ɗan taure ya ja da baya gara ma dutsen kwatarkwashi bugu. Don girman Allah, da taure da dutsewa zai cutu? To mazhaban Malikiya ita ce dutsen kwatarkwashi. Duk wani ba limami mai mimbari huɗu ba na iya yi da sauran wasu abubuwa ba, duk abin da za ka faɗi wallahi ka faɗi, amma rana ɗaya gaskiya za ta take ka ta wuce. Daga ita gaskiya guda ce. Kwarai da gaske. In liman ka ce a haɗa, gaya mana wanda suka taɓa haɗawa. Ba ma cikin can masa ba, daga zamanin Ɗan Fodiyo zuwa yau, gaya mana suwa suka haɗa. An gane karatu? Duk da dai shi tambaya an yi shi ne bayan karatu, mun riga mun kammala darasi. Da haɗakan lahiya, da ba masallaci fata, ko za a gina jami'a a Abuja, ko za a gina kaza. Wannan duk hayaniya ce, ka rabu da ita wallahi, ka zo ka kama gaskiya. Wallahi ka taimaki mutum ɗaya da fatan ka yafi maka alheri. In ko ba haka ba, jami'an nan fa in an gina ta, duk fasadin da aka yi, ko kana kabari sai an yanko maka gudunmawa don ka taimaka wajen gina ta. Mun ko san yau jami'o'in nan ga bala'in da ake ciki. Ce jami'an da yake ai ta kowa da kowa ce, oh, ta kowa da kowa, to za ka gane kuranka. A ciki akwai masu, ana zina a jami'a ko ba?
Ana yi.
Ana ƙungiya na tsafi na asiri ko ba a yi? Duk fa abin da aka in ka ba da gudunmawa sai ka samu kasanci. Ai ni ba da niyya haka na ba, da wata niyya ka ba, tunda ka san ana yin su. Ba za ka ga ai Allah ba a mai gyara, ba a ma Allah rara gefe. Kawai ka tsaya akan gaskiya don ka samu zaman lafiya. Allah Ubangiji ka ɗora mu akan daidai, kuma Allah ka yaye mana damuwa. Karatu gashi nan mun yi shi yanzu kuma za a watsa shi ma duniya. Don haka kowa zai ji, kuma in ka ji sai ka yi balance. Ka ɗauko wancan, ka ɗauko wannan. Abinda duk kwakwalwanka ta da kana da hankali, kai ma alƙali ne. Shine daɗin abin. Man sha'a falyumin, wa man sha'a falyakfur. Da ka ji an yi karatu to ka zo ka yi balance. Ɗauko wancan, ɗauko wannan, aza. Ka ji don Allah wanne ne ya fi daidai da alkitabu wa sunna, kuma wanne ne hankali zai fi karɓa. Shi kenan sai ka ɗauki abin da yake daidai, wa ma saha anhu min hadithin fadil, sai ka zauna lafiya.
Abinda bai maka baka aji. Yau karatu ya shiga gidan kowa, duk gidan da ka sani, duk wayan da ka sani, ba a ce kar ka da ne ake cewa ku bar sauraron wani. Yanzu ka ita ka ce kar a saurari wani, a bari kowa ya ji kuma ya yi makansa hukunci. Allah ka yi mana magani. Amin ya rabu.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya zo sallah da sallah bai bayyana ba sai ya yi cikin zuciya?
A wanda ya sallah da sallah cikin zuciya sai bai da sallah, dan shi sharaɗin sallama ne dama sai an bayyana shi. Akwai al-izhar ciki, shine wassalamu al-mu'arrafu bil alifi wal lam, sai ka furuta shi kuma ka yi shi a bayyana, shine wal jaharu bis salami tahlili faqat. Dole sai ka bayyana wannan sallama na farko, dole ne shi. Ran da baka bayyana shi ba to babu sallama. Na haka sai mu kiyaye da kabbaran harma da sallama, su dole a yi su a bayyane. Assalamu alaikum. An gano wannan? Wannan dole ne mutum ya yi su a haka. Allahu akbar, kar ka zo kai mun Allahu akbar. Ga mutum ya zo sallah, Allahu akbar. Ka ga irin wannan zaka yi ko ma shin malam, ko baka da jini a jikin ne? Amma an zauna ana hira da kai duk an gwasi an ji murya. Amma ga yanzu da yake an zo gaba ana waye ga maka haka ake sallah? A abu da baki zaka ce assalamu alaikum. Shike Allahu akbar. Haka ake. Ba riya ba ne. Haka aka ce ayi. Shi kuma wanda ake kai shi yadda aka ce. Allah ya samu gani, Allah ya samu dace. An yi magana za a addu'a uku, amma kasancewar lokacin ya kore sai a yi shamila guda. Eh, ga alƙali zai kundume mana gaba. To a ba a rama. To a rama yau an miƙa maka filin gaba ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.